Yawwa, bari nuna muku yadda ake ɗora thumbnail a bidiyo na Facebook. Kamar dai yadda aka sani, thumbnail dai shine irin hoton nan da yake fitowa kafin ka ga bidiyo. Wato kafin bidiyo za ka ga an ɗora hoto wanda hoton yana janyo hankalin masu kallo domin su ga wannan bidiyon. Wanda kun san a YouTube da sauran kafafe waɗanda ake ɗora bidiyoyi ana amfani da thumbnail domin ƙara inganta bidiyo. To su ma Facebook suna da wannan tsarin. Ba haka kawai ake iya ɗora bidiyo a kansa ba, duk da in kai hakan ba laifi ba ne, to amma ɗora thumbnail ɗin akan bidiyo na Facebook shi ma zai ƙara janyowa mutane suna kallon bidiyon naka. Saboda haka a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku ɗora thumbnail akan bidiyon ku. Da haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan a yi like na wannan bidiyo kuma a sharing domin wasu masu amfana. Haka zalika idan kana da tambaya za ka iya yi a comment section, zan baka amsa in Allah yadda. To da farko za ku shiga Facebook ɗinku amma ta browser, wato kamar Chrome kenan. Bayan kun shiga Facebook naku kamar haka, to sai ku jira ya buɗe kamar yadda kuke gani. To idan ya buɗe muku za ku nufi wato profile ɗinku inda bidiyon da za ku ɗora thumbnail ɗin yake. Idan kuka danna kansa, inda already a ce bidiyon yana nan kuma yanzu kuke so ku haɗa masa thumbnail ɗin. To haɗa thumbnail ɗin ya danganta, za ku yi amfani da wasu software kamar irin su PicsArt, Pixel Lab ko wata dai software da take ba da dama a ƙirƙiri thumbnail. Duk za ku iya ƙirƙira, wanda already in kuka shigo kun riga da kun ƙirƙira. Yanzu abu na gaba sai ku nemo bidiyon da kuke so ku ɗora masa thumbnail. Yanzu kamar wannan muna so mu ɗora masa thumbnail a kai. Yawwa, wannan shine thumbnail ɗin kuma kamar wannan, amma yanzu idan na danna kai ba wannan zai nuna ba, wannan kawai hoto ne na farko, to shi ake kira da thumbnail. Haka wannan ma ga su nan daban-daban duka na ɗaɗɗora musu thumbnail. To irin wannan zan nuna muku yadda za ku ɗora. To yanda za ku yi shine kamar wannan bidiyo na farko kun ga ba thumbnail a kansa. To idan ka shigo ta browser kamar nan da yanda nuna muku nan, sai ku shiga wannan wurin da aka yi ɗigo guda uku nan sai ku danna. Bayan kun danna sai ku jira zai buɗe. To ga inda aka rubuta edit post, sai ku danna wurin kamar haka. Bayan kun danna sai ku jira zai buɗe kamar haka. To sai ku shiga nan video options nan sai ku danna shi. Daga nan sai ku ɗan jira bidiyon ku za ta buɗe. To ga wannan wurin da aka rubuta change thumbnail, sai ku danna kansa. Daga nan zai ba ku wajen ɗorawa. Za ku iya ɗorawa, wato ku yi upload image, wato ku ɗauko a cikin wayar ku in already kun yi shi, ko kuma ku zaɓa a cikin bidiyon. Wato a cikin bidiyon idan kana so a yanko maka wani wuri a ɗora ma shi a farkon bidiyon, to ta wannan hanyar za ka shiga sai ka zaɓi inda kake so sai a yanko ma shi sai a ɗora ma shi a farkon bidiyon, wanda duk wani wanda yake cikin pejin nan da wanda zai ga bidiyon wannan wurin zai fara gani, sannan ya danna kuma sai bidiyon ta fara. To amma yanzu so muke mu ɗora hoton, saboda haka wannan za mu shiga. Bayan mun danna zai buɗo mana wannan wurin sai mu danna. Daga nan zai kawo mu cikin gallery ɗinmu, to sai mu dubo hoton da muke so mu ɗora a matsayin wannan thumbnail ɗin. To wannan hoton shi muke so mu ɗora, saboda haka mu danna kansa kamar haka. To yanzu gashi hoton mu ya fito. Abu na gaba sai mu danna save kamar dai haka. To gashi nan in kun lura za ku ga yana ɗan wani wanawa haka. To daga nan gashi nan already ya riga da ya fito. Yanzu bidiyon ma haka za ta fito, duk wanda zai ganta haka zai fito. Yana danna kuma sai ga bidiyo ta fara. Kun ga wannan zai ƙara janyo hankali, sannan duk masu bibiya su kansu za su ji daɗin ganin yanayin yadda bidiyon ya kasance. To yanzu abu na ƙarshe sai ka danna save. To daga nan idan ta ɗan yi saving sai ka jira, baya ɗaukar wani lokaci mai tsayi zai kammala saving. Yawwa, shikenan. Kun ga da bidiyon ba wannan abin, amma yanzu gashi ya hau. Wanda idan mun danna bidiyon ba za ta buɗe mu ci gaba da gudanar da ita ko ta ci gaba da gudanar da kanta. To wannan shine yadda ake ɗora thumbnail a wato Facebook. Insha Allahu a next video, wani bidiyon insha Allahu game da Facebook, zan nuna muku yadda za ku na ƙirƙirar irin waɗannan thumbnail ɗin cikin sauƙi insha Allah. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon, kada a manta a yi sharing, a yi liking domin wasu masu amfana. Mun gode.